ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Babu wani wa'azi da yake zuwa musu yana abun farawa face sai sun saurare shi suna masu yin wasanni gare shi.
لاهية قلوبهم.
Zukatansu suna masu bijira ga barin abin da ake wa'azi da shi a gare su.
وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم.
Waɗanda suka yi zalunci suka zarce akan fatansu suna cewa wannan bai kasance ba sai mutum ne kamar ku.
أفتاتون السحر وأنتم تبصرون.
Dan me za ku zo za ku duka ta abin da yake na tsafi bayan kuna ganin cewa tsafin ne?
قل ربي يعلم القول في السماء والأرض.
Ce ne Ubangiji na yana sane da abin da yake kasantuwa cikin sammai da ƙasai.
وهو السميع العليم.
Allah ne masani mai ji abin da ake faɗa, masani da halin bayansa.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتريه بل هو شاعر.
Wani yayi suna cewa Alƙur'ani surutai ne irin na mutanen da, wani yayi suna cewa manzo Allah ne kirkire shi, wani yayi kuma suna cewa shi mawaƙi ne.
فلياتنا بآية كما أرسل الأولون.
To su zo da aya mai tabbatar da wannan kamar da aka aiko da mutanen farko ayoyin da ke gaban su.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها.
Babu wata alƙarya da ta ba da gaskiya da Ubangiji sai Ubangiji in dai ta ba da gaskiya to Allah sai ya halakar da ita.
أفهم يؤمنون.
Sun ba sa ba da gaskiya da Ubangiji?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ba aiko ba gaban ka ya sallallahu alaihi wasallama sai mazaje ba mala'iku ba. Ku tambayi ma abuta littafi wanda ke gabanin ku in kun kasance kun san in ku san haka ba.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام.
Ba mu sanya mala'iku gangan, ba mu sanya su annabawa gangan jiki wanda ba sa cin abinci ba. Annabawa suna ci suna sha yadda kowa yake ci yake sha.
وما كانوا خالدين.
Ba mu sanya annabawa jikuna waɗanda suke masu dawama ba. Annabi duk inda yake to shi ma yana sauraron ajalin sa yadda kowa yake sauraro.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء.
Sannan muka gaskata musu alƙawarinmu na tserawa sai annabawa da suka ba da gaskiya da kuma waɗanda suka imani tare da su. Sannan sai mu tsere da su da waɗanda muka so daga masu imani da Allah.
وأهلكنا المسرفين.
Sai mu halakar da maɓannata masu kafircewa da annabawan Allah.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم.
Wallahi ku Quraish mun sauka muku da littafi shine Alqur'ani wanda akwai ɗaukaka ku a cikin sa domin da harshen ku ne Allah ya sauka da shi.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankalta ku ba da gaskiya da Allah?
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Ai mun halakar da yawa daga cikin mutane na alƙaryatu gabaninku wanda sun kasance masu zaluntar kawo kansu da kafirci. Muka fari wata halitta daban ba su bayan halakar da su.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Sai gashi sannan suka yi hasashen azabar Allah, sai gashi kuma suna saurin yadda za su yi su kauce mata su kauce mata.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah ya ce ku daina sauri a ƙoƙarin komawa ku za ku guje wa azabar da za a yi muku, ku daina wannan saurin. Ku koma dai ku dinga tambayan abin da kuka saba, ni mala'iku za su gaya musu haka. Ku zauna a duniya ku ci gaba da tambaye-tambayen abin da kuka saba tambaya, a kawo giya iri kaza, a kawo abin wato nama na haram iri kaza, ku koma ku ci gaba da yin wannan.
قالوا يا ويلنا.
Sai su dinga cewa ya halaka su, ya halaka su.
إنا كنا ظالمين.
Wallahi su sun kasance masu zaluntar kawo kansu.
وما زالت تلك دعويهم حتى جعلناهم حصيدا خالدين.
Irin wannan bai gushe ba shi ne da wasu masu musun kafirci. A kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, har dai sai da Allah ya shafe su mai da su misalin kamar wani ciyawa da aka girbe ta aka zubar da ita a ƙasa.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su don wasa ba sai kafa hujja da su akan ganin ikon Allah da mamakin kudurarsa.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا.
Da mun yi nufin rikon abin da yake za a yi wasa da shi daga mataye da yayaye, Allah ya ce ta sai mu riƙa daga abin da ke gare mu.
Daga 'yan matan aljanna da mala'iku. Allah ya ce to mu nufa haka ba, kuma za mu aikata haka ba.
إن كنا فاعلين.
In ma muna so mu yi haka ne takadiran, to ga daga inda za mu ɗauka. Allah bai nufi haka ba ko bai tsara haka ba.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Bari dai muna jifa ne da abin da yake na gaskiya, shine imani, sai mu jefa shi akan kafirci, sai ka ga imanin nan, gaskiyar nan ta lalata kafirci, ta kawar da shi baki ɗaya.
ولكم اليوم مما تصفون.
Kai co ya tabbata a gare ku a wannan rana ta alkiyama saboda abin da kuke sifanta Allah da shi, kuke nuna masa, kuke kwatanta masa mata da kuma 'ya'ya.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Gashi mulkin sammai da ƙasai ya tabbata da Ubangiji, kuma haka ma waɗanda suke nan ga fadar Allah na daga mala'iku ba sa girman kai ga barin bautarsa, ba kuma sa gajiyawa da biyayyar Ubangiji.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Suna tasbihi ga Allah a dare da rana, ba sa yankewa ga buransa.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Ko kuma sai da ababen bauta ne daga cikin doron ƙasa waɗanda su suke ƙaunar su, suke son su.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Allah ya ce a duk wannan wato hikima tasa wadda za ta bayyana wa duka wanda yake mai hankali cewa Allah guda ɗaya ne, babu wani Allah sai shi kaɗai. Inda za ta yiwu a ce a cikin samman nan ko kuma a cikin ƙasai akwai waɗansu allolin daban ba Allah ba, to da samman da ƙasan dukkaninsu da su rushe, babu wanda zai tabbata a cikinsu in ba dan Allah guda ɗaya ne tal a cikinsu ba. Ana ba da wato misali da abin da su malaman tauhidi suke kiransa burhanu tamanu'i a cikin wannan, shine idan da za a ce Allah ba guda ɗaya ba ne kadira, to shi wannan wato misali a ce akwai wani Allah, Allah na farko zai ce da rana ita yana so rana ta ci gaba da fitowa a yadda ta saba, fito da safe a gabas kuma ta faɗi a yamma, a yi awoyin da Allah ya tsara mata. To sai wani Allah ya ce shi kuma a yau baya buƙata ya ga rana, dare yake so. Allolin nan guda biyu misali, idan Allah da ya ce baya son ya ga rana ta fito a yau, yana so kar ta fito a yau, ɗaya Allah kuma ya ce a'a, shi dole shi kuma ranar da sai ta fito. To sai ya yi gwada ƙarfi, sai ya ce rana ta fita, sai rana ta fito. Idan rana ta fito, to an rinjayi wanda ya ce baya son ganta. Idan kuma wanda ya ce yana so ya ga ranar nan, wanda ya ce zai fitar da rana, shi kuma wanda ya ce baya so ya fitar da rana, sai ya ce to lalle sai ta fito, sai ta fito din. In ta fito ce ba za ta fito ba. Idan kuma wannan a san da ya ce haka, tunda aka ga cewa Allah subhanahu wataala tunda ya halicci sammai da ƙasai babu wani abin da yake gudana sai da izininsa shi kadai, to babu wani sarki in ba shi ba. Shi kadai shi yake ba da umarni a cikin dukkanin abin da ake gani a cikin kaunu. Abin da ya iso shi ake yi, wanda baya so ba za a yi shi. Wannan shi ke tabbatar da cewa Allah guda ɗaya ne. Sanda Allah ya ga dama ya ce ranar kar ta fito, ba za ta fito ba. Ai akwai sanda ya ce ta fito ta yamma. Kullum an saba ganin ta da gabas, akwai ƙudurar ta ta hukunta cewa akwai ranar kuma zai ce ta yamma yake so ya ga ta fito, kuma za ta bi wannan umarnin, saboda shi kaɗai ne ta isa abin da ya faɗa shi ake.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Sarki ya tabbatar wa Allah mahallicin al'arshi gabarin abin da ta sifantawa da shi.
لا يسأل عما يفعل.
Shi Allah ba a tambaye sa kan duk abin da ya yi.
وهم يسألون.
Amma bayi su ne ake tambayar su.
أم اتخذوا من دونه آلهة؟
Wanda ya sarki gumaka ababen bauta ba Ubangiji ba.
قل هاتوا برهانكم، هذا ذكر من معي وذكر من قبلي.
To ce dai ku zo da hujjar ku akan wannan. Shi da Alqur'ani shine wa'azin da Allah ya saukar da shi ga waɗanda suke kafin ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne ya saukar da shi a zamani na.
بل أكثرهم لا يعلمون الحق.
Bari da yawancin su ba sa sanin gaskiya.
فهم معرضون.
Su masu bujirewa ne gabaran furuci wanda zai kai su zuwa samun tabbatar da Ubangiji.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Ban aiko gabanin ka ba ya sallallahu alaihi wasallama na wani manzo, sai manzo ne wanda ake wahayi zuwa gare shi da cewa hakika lamarin babu wani Allah sai Allah maɗayanci guda ɗaya. Kuma Allah ya ce shi kaɗai za a tsorata ko shi kaɗai za a bautawa.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
Suka dinga cewa masu musun wato wahadaniyar Allah suke cewa Allah Ar-Rahmanu ya riƙe da, sarki ya tabbatar masa gaba da riƙon da.
بل عباد مكرمون.
Bar dai su waɗannan mala'ikun da suke danganta su zuwa gare shi suke cewa ai ne gare shi, Allah ya ce ba wani abu ne su face bayi ne ababen girmamawa da ibadar Ubangiji.
لا يسبقونه بالقول.
Ba sa yi wa Allah karambanin magana.
وهم بأمره يعملون.
Su suna aiki ne da umarnin Ubangiji.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضي وهم من خشيته مشفقون.
Suna Ubangiji yana sane da abin da ke gaban halittarsu, halittarsa, kuma wato da abin da yake bayansu. Sannan babu wanda yake da ikon yi ceto sai da izinin Allah a gare shi. Sannan kuma su duka halittun Ubangiji a firgice suke, a tsorace suke, wato ga ranar alkiyama da kuma tsoron Ubangiji.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Duka wanda ya ce shi Allah ne daga cikin halittun Ubangiji ba Ubangiji ba, Allah ya ce to wannan sai mun saka masa da azabar jahannama.
كذلك نجزي الظالمين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa azalimai.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Shin waɗanda suka kafirce da Allah ba su ga cewa da can sammai da ƙasai sun kasance a toshe ba, kuma daga baya Allah subhanahu wataala sai ya fasa su, ya tsaga su, yadda da sama take misalin kamar mulmulallen dutse guda ɗaya mabal, amma ba wannan fankon a tsakani. Wani dutse mulmulalle da can haka sama take, ita ma ƙasan da can haka take. Allah subhanahu wataala sai ya umarni ga saman na sai ta yi bindiga, ta fashe, ta yi bindiga, kuma shi kenan sai ya dawo sai ya tsara ta yadda yake buƙatar ta. Aka yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku zuwa ta bakwai. Ita ma ƙasar da a dunkule take, kuma sai ya yi wato ya mata umarni sai ta yi bindiga, ta fashe, sai ya raba ta tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai irin yadda ya ga dama a cikin ƙudurarsa. Wannan a kodayaushe yana daga cikin wato ban mamakin Allah subhanahu wataala, wanda bincike-bincike na masu kimiyya a yau sun bi diddigi sun gano wato wani abu daga ma'anar wannan abin da Allah yake faɗa subhanahu wataala, cewa saman nan da can a dunkule suke, sannan kuma Allah ya fasa su. Shi ne suke mamaran wannan abin, suke cewa ai lallai an gano cewa sun gano cewa wato duniyan nan da can ba haka take ba. Akwai wani abin da aka yi shi Big Bang, wanda wato wata bindiga ce wadda da aka yi ta, kuma daga nan sai sama ɗin sai rayuwa ta samu. To kamar wannan abin da Allah yake faɗa shi ne irin gwaje-gwajen su suka samu wani abin da ya haska musu wannan ɗin. Kuma Allah subhanahu wataala ba abu ne mai wahala ba yadda ya haska musu abin da za su iya gwadawa da shi su gano wannan ɗin, ko ba don komai ba, ko don a tabbatar da gaskiya Alƙur'ani. Kuma Allah ya yanke hanzarinsu, abin da Allah yake faɗa na Alƙur'anin suna ƙaryatawa, to gashi da kansu suna bincika suna gano wani abin da ke ƙara tabbatar da shi. Saboda da yawa irin waɗannan bincike-bincike da suke yi yana taimaka musulunci. Da yawa mun sha magana akan abin da wannan NASA ta Amerika take yi, bincike-binciken da suke yi, su binciko abu su gano, ai su suka gano cewa wata ya taɓa tsagewa biyu, zama daidai da abin da Allah ya faɗa. Su suka gano cewa wato akwai ruwa, sun ga alamar ruwa cikin wata a cikin zuhara. Su suka gano cewa wato akwai wani dare a cikin wata 12 na duniya wanda wato taurari masu rajimat, masu jifa da wuta, masu yawo da wuta, akwai wani dare guda ɗaya wanda ba sa yin wannan jifa da wuta ɗin a cikinsa. Sai mu gano da cikin kadar ce. To bincike binciken nasu ina kaiwa in zuwa wani abin da yake ƙara tabbatar da gaskiyar musulunci. To da haka sai mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskata. Ya ce inna Allah yuwayyidu hadha ad-dina bi rajulin fajir. Allah yana iya taimakon wannan addinin na wannan musulunci ko da da fajirin mutum. Fajiri sai yi wani abin da Zai zama a ƙarshe na taimakon addini yake. Iya wannan abubuwan da suka yi yanzu, ƙera jirgin sama, ai taimakon addini yake. Jirgin sama da idan mutum zai tafi aikin haji, mu ɗauka daga nan ƙasar Hausa, ya ake wanda zai tafi aikin haji da yawa sai sun sallama da iyalinsu, an tafi ba lallai a dawo ba. A shekara 3, 5, wasu ma daga nan sun zauna a Sudan. Da yawa akwai unguwannin da suke a Sudan duk Hausawa ne, Hausawa ne. Daga irin wannan tafiya aikin hajjin sun je sun ga gurin zaman da ya fi nasu kyau, shi kenan sai su zauna su ta hayayyafa a nan gurin. Unguwar da ka je a Sudan gaba ɗaya duk dangin su duk Hausawa ne. Da haka ake. In an tafi, mai rabo shine zai je a shekara 2, shekara 5 ya dawo. Wani ya tafi ya tafi ya tafi kenan. Amma yanzu gashi Allah ya kawo lokaci wanda in kana so yau za ka je ka sauka a Jidda, kana da hali za ka yi zuwa kai umra a rana ɗaya ka dawo Kano. In kana da halin da za ka yi amfani da jirgin da ake cewa da shi, a ya suke ce masa? Private jet. Private jet. In kana da iko za ka yi a rana ɗaya ka je ka umra ka dawo. Duk wannan kafiran ne Allah ya taimake su suka yi wannan, kuma a ƙarshe zama taimako ne, yassarewa ce, taimako ne ga musulunci. Su da dama.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Muka sanya kowane abu mai rai ya zama yana dangantaka da ruwa.
أفلا يؤمنون؟
Me yasa ba sa ba da gaskiya?
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم.
Muka sanya duwar watsu a cikin doron ƙasa don su tabbatar da ƙasa har kada ta dinga karkacewa da su.
وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Muka sanya a cikin ƙasa hanyoyi tafarkai su dinga yawo don su dinga samun shiriwa zuwa manufofinsu.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا.
Muka sanya sama rufi ne abin kiyayewa, abin tsarewa daga faɗowa a kansu.
وهم عن آياتها معرضون.
Amma su dukansu masu bujirewa ne, da damansu masu bujirewa ne gaban waɗannan ayoyi da Allah yake sakawa, ba sa samun tunani wanda zai kai su zuwa ba da gaskiya da Allah a cikinsu.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر.
Shi ne sarkin da ya halicci rana da wata, sannan kuma ya halicci dare da rana.
كل في فلك يسبحون.
Kowannensu suna yin ninkaya a cikin falakin da Allah ya shirya musu.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Ba mu sanya dawama ba ga wani mutum gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama. Duk wato wanda yake a wannan doron ƙasa ba wanda Allah ya rubuta masa dawama.
أفإن مت فهم الخالدون.
To yanzu wanda suke cewa da kai sallallahu alaihi wasallam za ka mutu su huta, za ka mutu su huta, to idan ka mutu din su dawama za su yi a doron duniya, kuma za su tafi ba daɗewa za su bi shi.
كل نفس ذائقة الموت.
Wallahi kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Babu ran da za ta dawo a duniya. Haka suka dinga yi, wato da musibar ta dame su na aiken da Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kiransu zuwa alkhairi. Wannan abin zama bala'i gare su. Suka dinga cewa ai zai mutu ne su huta, in ya mutu ai za su huta. Shine Allah ya sauko da wannan. In ya tafi zuwa Allah din, su dawama za su yi, za su dawo. Ba wata rai wadda Allah ya shirya za ta dawama a filin duniya. Hatta ita kanta mutuwar, ita kanta mutuwar Allah ya ɗanɗana mata mutuwa. Ita kanta da. Ya ga wannan hadisi nasi na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito hadisi kuma Bukhari da Muslim duka sun rawaito shi, cewa idan alƙiyama ta yi, an yi duk abin da za a yi na sakamako, an yi an gama, ‘yan aljanna sun tabbata a cikin aljanna, ‘yan wuta sun tabbata a cikin wutar. Shugaba alaihi salatu wasalam yake cewa za a kawo mutuwar a sigar rago kamshin amlaha, a sigar rago mai katon ƙaho, sai a ajiye ta a kan gada wadda ke tsakanin wuta da aljanna. Shikenan sai a yanka ragon. An yanka ragon an kashe shi, wato wannan ragon shi ne mutuwar. Saboda haka da an yi wannan sai Ubangiji ya ce to ina yan aljanna, sai ga mu, sai to fala mota al-khuludul khulud, ba wani abu kuma sai dawama. Ina yan wuta, sai ce ku al-khuludul khulud, ba wani abu kuma sai dawama. Mutuwar da ake ce mata mutuwa ga ta an yanka ta, an batar da ita, ita ma an daddana mata mutuwa.
Saboda haka haka Allah ya tsara.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Za mu dinga jarraba ku da alkhairi da sharri, kamar talauci ko wadata, don jarraba gare ku.
وإلينا ترجعون.
Zuwa gare mu za a mai da ku don mu saka muku.
وإذا رأيك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا.
Idan kafirai sun ganka ya sallallahu alaihi wasallama, ba sa rikonka sai abin izgili da shi.
أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Za su dinga cewa yanzu wannan shine wato yake laifanta gumakan nan naku, su masu kafircewa ne da ambatan Allah ar-Rahmanu.
خلق الإنسان من عجل.
An halicci mutum da san garaje.
سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Da sanan nan dinga nuna muku ayoyi na, ku daina garajen neman saukar azaba gare ku.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alƙawari na alƙiyama in kun kasance masu gaskiya cikinsa?
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Da dai waɗanda suka kafirce sun san lokacin da ba za su iya kawar da azabar wuta ba gaburan fuskokinsu kuma gaburan bayayyakin nan nasu, to da ba su dinga faɗar abin da suke faɗa na kafirci ba.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Bari dai alƙiyama za ta zo musu lokacin da ba sa tunanin zuwanta, ba za su iya kawar da ita su mai da ita su juyo da ita gabaransu ba, sannan kuma wato ba za a jinkirta musu don su yi hanzari ko don su tuba ba.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi an dinga izgili da manzannin da suka zo kafin kai ya sallallahu alaihi wa sallama, sai abin nan da masu izgili suke yi ya koma ya zuwa gare su kuma ya lullabe su na azabar Ubangiji.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن.
Sai ne wane ne wanda yake da ikon kare ku daga azabar Allah a cikin dare da rana idan ya nufe ta gare ku?
بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Bari su masu bujirewa ne gaban ambaton ubangijinsu.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا؟
Ko kuma suna da gumaka ne wanda za su hana su gabarin azabar Allah?
لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
To ai su gumakan nan ma ba za su iya taimakawa kawukansu ba, sannan kuma su gumakan nan ba za su iya amfana musu komai ba.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Bari dai mu ne muka je da su daɗi, su waɗannan masu bautar gumakan da iyayensu ma, har dai zamani ya zama shekaru sun tsawaita a gare su, ya zama suka rudu da wannan.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها؟
Shin ba sa gani su duba su ga mu ne muke zo wa ƙasa muna yanyanke ta, muna daddatse ta daga gefanta a hankali a hankali, muna buɗe ta, muna ba da nasara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
أفهم الغالبون.
Sai su duba su gani mana, su suke nasara ko manzon Allah da yake yi kullum shi ke nasarar su?
قل إنما أنذركم بالوحي.
Ya muska ce lalle ne muku azi ne da guda ɗaya, kalma guda ɗaya.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينظرون.
Kalmar nan shine kuwa da gaskiya da Ubangiji, kuma kura amma kura ma kira baya amfana musu komai idan an kira su zuwa Ubangiji.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا.
Wallahi idan wani tsanani shafe su na daga azabar Allah, za su dinga cewa ya halakar su.
إنا كنا ظالمين.
Za su dinga cewa wallahi sun kasance azzalimai.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Mana ajiye ma'aunai na gaskiya ran alkiyama na adalci, ba a zaluntar kowace rai a tauye mata wani abin da yake na hasanarta ko kuma ƙari cikin abin da yake na mummunan aikinta.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها.
Yadda aiki zai kasance misalin ƙwayar, wato ƙwaya ce ta gadagi, Allah ya ce sai mun kawo ta kuma sai mun hisabi a kanta.
وكفى بنا حاسبين.
Allah ya ce kai na isa wani iya lissafi.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Wallahi mun biyo annabi Musa da annabi Harunu a taura mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya da kuma haske da wa'azi ga masu tsoron Ubangiji.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Su ne waɗanda suke jin tsoron Ubangijinsu A halin ɓuyansu gabar idanun mutane, sannan suke firgice da ranar alkiyama.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Shi kuma wannan Alƙur'ani wa'azi ne mai albarka da muka saukar da shi.
أفأنتم له منكرون؟
Shin yanzu ku musu kuke da shi, ba za ku ba da gaskiya da shi ba?
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Wallahi mun bai wa Annabi Ibrahim shirye su tun gabanin balagarsa. Mun kasance masana da cewa abin nan da muka bashi na shiriya da annabci dama ya cancance shi.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟
Lokacin da yake cewa da bafansa da mutanensa, menene waɗannan gumaka da kuke dukufa kan bautar su?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Sai suka ce ai sun samu iyayensu ne suna bauta a gare ta.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Annabi Ibrahim ya ce lallai ku da iyayen naku kun tabbata a cikin bata bayananne.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Suka ce da Annabi Ibrahim ya zo musu da gaskiya ne ko kuma yana daga cikin masu yin wasa a gare su?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن.
Ya ce ba maganar wasa a abin da nake gaya muku. Bar dai ubangijin ku wanda ya cancanci bauta shi ne mahalicin sammai da ƙasai, ina rantsuwa da Allah da ya halicce su, shi cancanci a bauta masa.
وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Kuma ni ina cikin masu yin shaida a bisa wannan.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Ya ce wallahi sai ya yi kaidi ga gumakan nan nasu bayan sun ba da baya zuwa gare su.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
To sai ya shiga sai daga-daga da waɗannan gumaka. Sai babban gunkin nasu to sai ya ƙyale shi. Wannan diga wanda ya rugurguza gumakan da su sai ya rataye ta akan wato kafaɗa wannan babban gunkin nasu guda ɗaya da ya rage shi. Don su gane me yake so nuna musu da wannan hikima.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Sai suka ce duk wanda ya aikata wannan da gumakan nasu lalle yana daga cikin azzalumai.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
To sai waɗansu suka ce da wasu daga cikinsu, ai ko mun ji wani saurayi ina yawan laifanta su wanda ake ce masa Ibrahim.
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Sai suka ce to ku zo da shi ai da mutane don su shaida cewa lalle shi ne ya aikata haka ga waɗannan gumaka.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Suka zo da shi suka ce ya Ibrahim, ce suka ce da shi shi ya aikata haka ga waɗannan gumaka nasu?
قال بل فعله كبيرهم هذا.
Sai ce a ai wannan babban nasu, babban gunkin nan shi ya aikata haka.
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Kuma gumakan nan na dadda kuka ga an dadda su ɗin nan, in suna magana ku tambaye su waye musu haka.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
To abin da yake so ya samu ya samu. Dama yana so gwada musu cewa su yi tunani su gane cewa gumakan da suke bauta musu shirme ne, ba su da wani abu na cancantar bauta. To sai suke kamar sun gane, suka ce ai ku lallai ku kuka zalunci kawo ku domin kuna bautawa abin da bai san ma kuna bauta masa din ba.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
To gashi sun yi kamar sun gane, amma kuma da Allah bai nufi shirya ba sai aka sake juyar da su akan kawukansu. Suka ce to ai kuma ka san gumakan nan, ka san ba sa magana, ya za ka ce mai tambaye su kuma?
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Ce to dan me kuke bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba ta amfana ku komai, in bautar kuma ba ya cutar da ku da komai?
أف لكم ولما تعبدون من دون الله.
Ka yitar da ku da ku da abin da kuke bautawa na gumaka ba Allah ba.
أفلا تعقلون؟
Me yasa ba ku gane cewa bautar gunki wato ba shi da wani amfani?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Suka ce to kawai ba ku da wani abin da za ku yi illa ku ƙone Annabi Ibrahim, ku taimaka wa gumakanku da ƙone shi in dai kun kasance masu aikata abin da za ku aikata na taimakon gumakanku. Saboda haka sai suka zartar da wannan shawara tasu, suka tara wuta ganga-ganga wanda bayan ta kama kuma suka rasa yadda za su yi su iya kusanta wannan wuta har su jefa shi a cikinta. Sai shedan Ya jefa musu cewa to su yi abin da ake ce masa majajjawa mana. Wannan minjaliki wanda an ce a tarihin duniya sannan aka fara ganin ta. Suka sami danko suka naɗe shi a jiki, suka taɓe wannan danƙon, sannan suka harba shi daga nesa yadda su ba za su yi matsawa kusa ba. To sai wannan danko sai ya dake da shi a tsakiyar wutar. Wannan wuta ta yi masa, ta yi abin da za ta yi, kwana da kwanaki tana ci, amma babu abin da ta iya taɓa a jikinsa sai igiyoyi waɗanda suka ɗaure shi da su. Kwance shi kuma yana zaune, kamar misalin mutum yana zaune a cikin ofishinsa ko a gidansa cikin iya kwandishin mai sanyi, babu abin da ya cuce shi daga wannan wuta.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ya ce sai muka ce ya ke wuta, ya zamo sanyi tsaka-tsaki ga Annabi Ibrahim, karki masa wanda zaki cutar da shi.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Suka nufi kaidi ga Annabi Ibrahim, shine ƙonawa, sai muka sanya su ne tababu akan wannan kaidi nasu.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Sai muka tsere da shi da Annabi Lutu dan Haranu daga ƙasar Iraki zuwa ƙasa wadda muke albarka a gare ta, wato ga talikai da yawan bishiyoyi da yawan ƙoramai, ita ce ƙasar Sham, Siriya kenan a yanzu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Sannan muka kyauta gare shi da Annabi Ishaku, sannan muka ƙara masa kuma annabi, wato Annabi Ishaku ƙari a kansa.
وكلا جعلنا صالحين.
Annabi Yaqubu da Annabi Ishaku duk muka sanya su bayan Allah managarta.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا.
Muka sanya su limaman shari'a wanda suke shirya da al'umma da umarnin manzo Ubangiji.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Muka yi musu umarni da ayyuka na alkhairai, su dinga ba da zakka ko su dinga tsaye da sallah da haƙoƙinta.
وكانوا لنا عابدين.
Allah ya ce sun suka kasance masu tsananin bauta gare mu.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Ambaci labarin Annabi Lutu wanda muka ba shi hukunci da ilimi.
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Muka tsere da shi daga mutanen alƙarya waɗanda suke aikata mummunan aiki.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Wallahi su sun kasance mutane munana masu saba wa Ubangiji.
وأدخلناه في رحمتنا.
Sai muka shigar da shi cikin rahaman nan tamu.
إنه من الصالحين.
Wallahi Annabi Lutu ya kasance daga bayan Allah managarta.
ونوحا إذ نادى ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Muna cikin Suratul Anbiya'i. Ita kuma Suratul Anbiya'i khususiyarta wato labarin annabawa kawai Allah ke barwa a cikinta. Shi kuma sauraron labarin annabawa kamar da inganta, kawai ka dinga zama ana baka labarin annabawa, annabuwa ne, annabuwa ne, annabuwa ne, ina jawo Allah ya maka gafara. Kawai sauraron labarinsu ina kuma jawo Allah ya ɗauka darajar mutum, sauraron labarin annabawa. Saboda haka muna cikin sura mai daraja, surar da ba mamaki ya zama kan magama karatun ta tashi ganin kowa ce Allah ya masa gafara, kowa Allah ya ɗauka darajarsa zuwa darajatin illiyina, ɗaukawa ta duniya ta lahira baki ɗaya.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Ambacin labarin Annabi Nuhu wanda ya kirawo mutum, ya kirawo mu, wato da ya kira mu ya nemi taimako a gare mu, mu sai muka amsa masa, muka tsere da shi, shi da iyalinsa wanda suka ba da gaskiya tare da shi, daga bakin ciki mai girma na halakawa da aka yi a kan cikin wannan ruwan tufanu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Sannan muka taimake shi daga mutanen da suka karyata da ayoyinmu.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wallahi su sun kasance miyagun mutane, sai muka nutsar da su baki ɗaya.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم.
Ambaci labarin Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu lokacin da suke hukunci a cikin hatsin mutane wanda wato dabbobi suka shiga suke ta'adi a cikinsa a cikin dare.
وكنا لحكمهم شاهدين.
Allah ce mun kasance mahalarta da hukuncin nasu. Mun san hukuncin da Annabi Dawud yayi alayhi salatu wasalam, mun kuma san hukuncin da ɗan nasa yayi. Shine Annabi Dawudu sai hukunci akan waɗannan dabbobi wanda suka shiga suka yi ta'adi a cikin gona cikin dare. To da mai gonar ne je kai ƙara, sai ce shikenan kawai. Annabi Dawud ya ce mai gonar ya riƙe wayannan tumakin, sun zama mallakinsa, tunda mai su yi sakaci ya bari har suka shiga suka yi wannan ta'adi. To shikenan shi mai gona sai wanda hukuncin sai ya ga cewa bara ya ɗauka ƙara, kuma sai ya kai wa ɗa, ya kai wa Annabi Sulaiman, sai ga abin da ya faru kuma ga hukuncin da Annabi Dawud ya yi. Annabi Dawud sai Annabi Sulaiman sai ce to shi kuma abin da zai yi hukunci da shi a sakamakon wancan hukunci, kamar an kaɗa ƙara an kawo zuwa gare shi. Yace mai wannan gona ya ta amfani da nonon wannan tumaki kuma ya ta more su har zuwa lokacin da abin da ya rage na wannan amfani nasa zai dawo yadda yake, sannan sai ya miƙa wa mai wannan tumaki tumakinsa. To Allah subhanahu wata'ala sai ya zaɓi hukuncin da ɗan ya yi, shine Annabi Sulaiman. Ya ce wannan hukuncin da ɗan ya yi ya fi wanda mahaifinsa ya daidai.
ففهمناها سليمان.
Muka fahimtar da Annabi Sulaimanu cewa wannan hukuncin da ɗansa ya yi, to shi Allah ya zaɓa akan nasa hukuncin.
وكلنا آتيناه حكما وعلما.
Kowannen su mun ba shi hukunci, mun ba shi ilimi, ilimin addini.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Muka hore wa Annabi Dawud duwatsu suna tasbihi tare da shi, muka hore masa ma tsuntsaye suna zikiri tare da shi.
وكنا فاعلين.
Mun kasance masu aikata haka, masu hore musu waɗannan dabbobi suna ambaton Allah tare da su.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم.
Muka sanar da Annabi Dawudu sana'a na ƙera silaka don ku ƙera su su dinga kare ku daga tsananin yaƙi da kuke fama da shi.
فهل أنتم شاكرون؟
Ku gode wa Ubangiji wanda da ya ba ku wannan nema. Allah, mun gode maka.
ولسليمان الرياح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
Mun hore wa Annabi Sulaiman iska mai tafiya cikin sauƙi kuma tana gudana da umarninsa zuwa ƙasa wadda muke albarka a cikinta, ita ce ƙasar Sham.
وكنا بكل شيء عالمين.
Mun kasance masana da dukkanin abin da muka bai waɗannan annabawa, mun ba su abin da yake ba zai ja su zuwa su yi Allah ɗagawa ba. Duk abin da muka ba wa annabawan nan, Annabi Dawudu hore masa sarrafa abin nan ƙarfe da jin zikiri na dabbobi da tsuntsaye da sauransu, da mulki da muka bashi da mulki da muka baiwa ɗansa Annabi Sulaimanu, Allah ya ce mun san ba zai ja su zuwa su yi Allah girman kai ba, shi sa muka ba su.
ومن الشياطين
Wannan kuma shine al'adar masana Ubangiji. Duk abin da Allah zai ba su na ɗaukaka ba zai sa shi wa Allah girman kai ba. Gwargwadon irin girman da Allah zai ba su da ɗaukar da Allah zai ba su, sai ya ƙara sa masu ƙarar sana Ubangiji. Bambancin su kenan da wasu su.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Muka hore masa daga shedanu shi Annabi Sulaimanu waɗanda suke nutso a cikin ruwa su fito masa da ƙwayuka masu tsada, sannan suna aikata masa abubuwa iri-iri, abin da yake na gini, a ɗaukaka gini a cikin ɗan lokaci a gina shi a gama shi, da sauran abubuwa na birgewa da kuma ci gaba.
وكنا لهم حافظين.
Mun kasance masu kiyayewa ga aikin aljannu, wanda idan suka yi, in ba a yi maza maza an ba su wani aikin ba, to kuma sai su lalata wanda suka yi, dan ba sa iya zama in ba da aiki ba. Shi aljan ba iya zama sai da aiki, sai an shigaltar da shi. Saboda haka in suka yi aikin da za su yi, in sun gama, Allah kuma sai ya tare kar su lalata aikin. Idan ba dan wannan tarar da aka musu ba, da an kwana ɗaya biyu ba ba su wani ba, sai su lalata wanda suke a baya kuma.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
An baci labarin Annabi Ayyubu lokacin da ya kira wa Ubangijinsa ya ce, ya Ubangiji, lalle tsanani ya shafe ni, shine rashin lafiya wanda ya zama ya tsananta gare shi. Allah, kai ne mafi jin kan masu jin kai.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
To sai muka amsa masa, muka yaye masa abin da yake na damuwa tare da shi.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
Muka ba shi danginsa, wato iyalinsa maza da mata, wanda da sun mutu, Allah ya tasan masa su, so koma suka ci gaba da rayuwa tare da su, da kuma ninkin su a tare da su aka ƙara musu. Ina da wajen shanya da yake shanya wato sha'ir ɗinsa, sai aka yi umarni wannan wani mashanyin, Allah ya sa aka yi ruwa na wato na zinare, sai da ya cika har ya dinga kwarara a wannan gurin. Yana kuma da wani guri da yake shanya alkama a wannan gurin, shi ma aka yi masa izinin Allah ya kawo ruwa na girgije ya dinga ruwan azurfa, shi ma sai da ta dinga kwarara, sannan aka yanke ta gabaransa.
وذكرى للعابدين.
Dan wa'azantuwa ga masu bauta ga Ubangiji.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Ambaci labarin Annabi Isma'ilu da Annabi Idrisu da Annabi Zulkifli.
كل من الصابرين.
Kowannen su suna cikin masu yin juriya kan ibadar Ubangiji da kuma juriya ga barin nisanta abin da Allah baya so.
وأدخلناهم في رحمتنا.
Mun shigar da su cikin rahaman mu ta annabci.
إنهم من الصالحين.
Hakika su suna cikin bayan mu managarta.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Annabi Zulkifli yana ƙasar Iraki. Yana ƙasar Iraki. Annabi Idrisu yana sama ta huɗu. Annabi Isma'ilu yana nan a Hijir, inda muke kewa ɗin nan muke yin tawafi a ɗakin Allah, a nan aka binne shi. Eh, yana nan gurin. Annabi Zulkifli shi kuma yana nan a Iraki, sunan garin har yanzu Zulkifli. A wani masallaci nasa a ciki, ya wani tsohon masallaci, shi ma yana nan ana akwantar da shi a ciki. An kira shi Zulkifli saboda ya yi alƙawarin cewa zai ta hukunci tsakanin mutane, ba zai fushi ba. In ya fara hukunci tun daga safiya har yamma haka yake, baya fushi. Sannan ya yi alƙawari tsakaninsa da Allah kan ibadodi da ya ɗauka wa kansa zai dinga yi, tun da ya ɗauka bai taɓa sabawa ba. Sunan garin nasa Zulkifli, sunansa aka sa sunan garinsa.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Ambaci labarin Annabi Zunnuni, shine Annabi Yunus dan Matta, lokacin da ya tafi yana mai fushi akan mutanensa, ba su yi abin da yake so su yi a gabansa ba, ba su yi imani da Ubangiji a gabansa ba. To ya fusata ya tafi, bai jira mai masa izini ba. Yana shiga cikin ruwan nan kuma ya zaci cewa ba za mu riƙe shi mai masa ladabi akan wannan abin da ya aikata ba. To shine sai muka sa wannan kifi bayan ya faɗa cikin wannan ruwa, ko shi jirgin ya dinga tambal-tambal. Wanda ke cikin jirgin suka ce to lallai akwai wani bawan da ya zama akwai wani abu tsakaninsa da mahaliccinsa. Aka yi ƙuri'a sai ta nuna shi. Wasu suka ce maimakon su bari su halaka gaba ɗaya, ba za su fitar da shi don ko jirgin su ya zauna lafiya ƙalau. Suka tura shi a ruwan, yana faɗawa to dama hutu yana jiransa, sai ya haɗe shi. To shine fa yana cin wannan kifi ya dinga ambaton Ubangiji, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tsawon kwana 40 Allah bai da wannan kifi ya tauna shi ya haɗe shi ko ya ruɓana masa ba. Eh.
إني كنت من الظالمين.
Ubangiji na kasance daga cikin wanda suka zalunci kansu, dan na tafi ban jira kamar izinin cewa an tafi bar mutane na ba.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
To sai muka amsa masa, muka tsere da shi daga wannan fushi da yake da wannan damuwa da ke cikinta.
وكذلك ننجي المؤمنين.
Irin haka muke saka wa muminai.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Shi ma mun taɓa ziyartarsa, Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, shi ma yana cikin Iraki din. A cikin wata, wato an masa kabarinsa, amma an sa shi a cikin wani gida wanda aka yi shi da kankare, sun cikin wata adaka ce. Akwai surar hoton wannan kifin a cikin wato wannan adaka wadda aka yi ta kankaren siminti. To sai aka yi rami, sai aka saka shi a ciki. Abin rashin daɗi da kullum muke takaicinsa, wannan yaƙe-yaƙe da ake ta fama da shi a duniya, wanda Turawa suka hana al'umma zama lafiya ta kansu. Ta kan wannan yaƙe-yaƙen, yaƙin nan da aka yi na Iraki, wato sun yi dabara, sun zo sun shagaltar da sauran gurgurza ƙasar, sun ɗauke hankalin mutane, sai suka ɗauke Annabi Yunus suka tafi da shi. Yanzu haka ina ƙasar Ingila, sun raba shi da mahaifarsa, baya ƙasar, yana can cikin wata kanisa.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Ambaci labarin Annabi Zakariya lokacin da ya roƙi ubangijinsa, ya Ubangiji na, kar ka bani ni kadai ba da magaji ba, Allah kai ne fiyayyen masu gadon kowa.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
To sai muka amsa masa, sai muka bashi Annabi Yahaya ya zama ɗa gare shi, muka gyara masa matarsa, wato wanda muka gyara mahaifar da da ba ta haihuwa, amma sai muka gyara mahaifar yadda za ta iya haihuwa.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Wallahi su annabawa sun kasance suna rige zuwa ayyuka na alkhairi, suna kiran Ubangiji a cikin rahaman nan tasa, ko suna kiransa don tsoron azabarsa.
وكانوا لنا خاشعين.
Annabawa sun kasance masu kaskantar da kansu ne ga Ubangiji.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Ambaci labarin wadda ta kiyaye farjin nan nata, ita ce na Maryamu. To sai muke busa daga da tsarkin mu, shine malaika Jibrilu, muka sa shi ya busa a cikin zanin rigarta, ta samu cikin Annabi Isa. Muka sanya ta da ita da ɗan da ta haifa aya ne ga mutane da aljannu baki ɗaya, kan cewa Allah yana da ikon da zai fitar da ɗa ba sai kan uwa da uba kawai ba.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Wallahi wannan tafarki shine tafarkin addinin musulunci, shine addinin ku baki ɗaya. Allah ya ce shine Ubangijinmu shi kadai, sai mu bauta masa.
وتقطعوا أمرهم بينهم.
Suka dinga rarraba al'amuransu tsakaninsu.
كل إلينا راجعون.
Kowannensu mai komowa ne zuwa gare mun ji Ubangiji.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه.
Duk wanda ya aiki, ya aikata aiki managarci, inda yana mai imani da Allah, to wannan ba butulcewa ga aikinsa, za mu ba shi kyakkyawan sakamako.
وإنا له كاتبون.
Allah ya ce hakika mu masu umarni ne na rubuta abin da yake aikatawa.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Haramun ne a bisa kowace alƙarya wanda muka halakar da ita, hakika su ba za su iya dawowa cikin rayuwa ba sai tashin alƙiyama.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Har sai lokacin da aka buɗe ƙofar Yajuju da Majuju, wanda za su dinga silalowa daga kowane kwari da tudu, suna sulaɗowa suna shigowa cikin jama'a in alƙiyama ta yi.
واقترب الوعد الحق.
Alƙawarin gaskiya ya kusanto, shi ne alƙiyama.
فإذا هي
To fa a wannan lokaci ne
شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا.
Aka idan tunan kafirai sun fito sun yi tulu-tulu, suna cewa ya halaka su, ya halaka su.
قد كنا في غفلة من هذا.
Suna cewa wallahi sun kasance cikin rafkana gabarin wannan rana, ba su aiki kyakkyawa don tanadin guzurinta ba.
بل كنا ظالمين.
Su dinga cewa bare sun kasance masu zaluntar kawo kansu.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Su Yajuju da Majuju, wato kamar da aka yi bayanin su a karatun baya, idan lokacin fitowa suna da yawan gaske, suna da yawan gaske. An ce suna da kimanin ƙabila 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 sama da ƙabilu 8,000, 8,000. Ba wai mutane ba, ƙabila ba, ƙabila ƙabila 8,000. Kowace ƙabila kuma Allah ne kaɗai ya san adadin yawanta. Kuma kowanne a cikinsu suna da yawan hayayyafa. Duk ɗaya ba zai mutu ba sai ya haifi ɗa 1,000, duk ɗaya a cikinsu. In sun tashi wato suna buƙatar abinci, za su bi duk abin da suka samu su cinye. Na farko tukunna, idan aka ce wani su ya mutu, cinye shi suke yi, ba sa kabari, su suke cinye wani in ya mutu a cikinsu. Sannan kuma akwai wanda suke da tsawo, an ce tsawonsu dogonsu ya kai zira'i 120. Akwai wanda kuma tsawonsu da faɗinsu da ɗaya ne, inda suke da tsawon haka tsawon da faɗin ya tafi da ɗaya ne. Akwai ma'abuta kunnuwa kamar wato kunnuwan giwa, akwai wanda ma kunnuwa na san fa na giwa, tunda an ce za su iya kwanciya da guda ɗaya kuma su lulluɓa da guda ɗaya. To musiba ne, bala'i ne, in sun shigo cikin duniya suna hayyatar mutane, su shanye ruwan da mutane za su sha, su cinye abincin mutane, su cinye hatta bishiyoyi, ba sa kuɓuta daga sharrinsu. To Allah da ikonsa, wasu ma dangi ne daga cikin dangi, su ma jinsi ne na mutane. Eh, An ce suna cikin ƙabi'a, wato sun fita daga tsatsan Yafisu ɗan Annabi Nuhu. Haka Allah zai jarraba al'umma da su, kuma za su fito, amma inda an tare su ba za su fito ba. Idan kuma lokaci ya yi, to wannan katanga Allah zai fashe ta, za su fito su salalo cikin mutane. Amma dai maganin masu bincike bincike na malamai suna tabbatar da cewa lallai sun fi kusa da ƙasar China. Daga China nan wannan tsukin daga nan za su fito. Kuma dukkaninsu kafirai ne, ba wanda imani da Allah a cikinsu. Ma'anu sallama yana cewa sanda aka yi Isra'i da Miraji da shi, an bi da shi ta gabansu, ya kira su zuwa Allah, ba su amsa masa ba. Saboda haka dukkaninsu wanda imani da Allah.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Wallahi ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, gumagumai ne na wutar jahannama, ku lalle masu shigarta ne.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Inda waɗannan gumakan sun kasance alloli ne, ai da ba su shiga cikin wuta ba, to kuma dukkaninsu masu dawoma ne a cikinta, duk masu bautarsu.
لهم فيها زفير.
Rugugi ya tabbata a gare su a cikin wuta.
وهم فيها لا يسمعون.
Kuma su ba sa jin komai saboda wato tafarfasar wutar jahannama, amanta da sautinta ba ma zai bari wani ya ji abin da wani ke faɗa ba.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Lokacin da aka ce ai waɗanda ake bautawa za su shiga wuta, shikenan sai waɗansu masu bautar wani Allah suka ce to ai shikenan ɗan zibira shi ma an bauta masa, Annabi Isa Almasihu shi ma an bauta masa, mala'iku ma an bauta musu, wato kenan su ma za su shiga cikin wuta. Sai Allah ya ce a ai duk waɗanda kalma kyakkyawa ta gabata a gare su, su ne waɗannan, su ɗan zibira, su Annabi Isa alaihi salatu wasalam, su mala'iku, su ababen nisantawa ne gabar wuta, ba abin da zai haɗa su da ita.
لا يسمعون حسيسها.
Sautin ta ma ba za su ji ba, balle kuma su shige ta.
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Su suna can suna madawwama a cikin irin ni'imomi na abin da nasu yake sha'awa.
لا يحزنهم الفزع الأكبر.
Babban razani ba zai firgita su ba.
وتتلقيهم الملائكة.
Mala'iku suna maraba da su yayin koma su zuwa ubangijinsu.
هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Suna cewa wannan ce ranar ku wadda ake muku alƙawarinta a duniya.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب.
Kuma taron da muke nan naɗe sammai irin naɗe wanda mala'ika su jilli yake wa littafi.
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Irin yadda muka fari farkon halitta muke sake dawo da ita cikin samuwa.
وعدا علينا.
Alƙawari ne da muka tabbatar da kanmu.
إنا كنا فاعلين.
Allah ya ce hakika mun kasance masu aikata abin da muka yi alƙawarin sa.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Wallahi mun rubuta a cikin Zabura cewa ƙasa bayina managarta su ne masu gadon ta, inji Ubangiji.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Wallahi a cikin wannan Alƙur'ani akwai isar da sako ga mutane masu bauta ga Ubangijinsu.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ba mu aiko ka ba ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama sai dan ka zama rahama ne ga mutane da aljannu da wasunsu baki ɗayansu.
قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد.
Ce ne wallahi ana wahayi zuwa gare ni da cewa lalle Allah ku da ya dace abota masa Allah ne guda ɗaya.
فهل أنتم مسلمون؟
Kuma musulunta mana ku ba da gaskiya da Ubangiji.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء.
Idan sun ba da baya ga barin wannan, to ka ce da su ina sanar da ku yaƙi tsakanin ni da ku bisa ilimi wanda yake madaidaici tsakanin mu da ku.
وإن أدري قريب أم بعيد ما توعدون.
Ban sani ba abin da ake muku alƙawari na azaba zai zo muku ne a kusa ko ku yana nesa.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Wallahi Allah yana sane na abin da aka bayyana da zance, ina kuma sane da abin da ake ɓoyewa.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Kuma ni ban sani ba, wato wataƙila abin da nake gaya muku nan na azaba zai kasance fitina ne gare ku da kuma jin daɗi zuwa ƙarewar ajalinku.
قل رب احكم بالحق.
Ce ne ya Ubangiji na, ka yi hukunci tsakanina da tsakanin mutane na da gaskiya.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Ubangiji mu Ar-Rahmanu shine abin neman taimako na kan abin da kuke sifata ni da shi na ƙaryatawa da kuke mu. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم.
Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku.
إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Wallahi girgiza alkiyama lamari ne mai girma.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
A ran da kake ganinta, dukkanin mai shayarwa za ta wato ta mance da abin da take shayarwa, ta rafa daga baransa.
وتضع كل ذات حمل حملها.
Duka mace mai ciki za ta haife abin da ke cikin cikinta ko da lokacin haihuwar bai yi ba.
وترى الناس سكارى.
Za ka dinga ganin mutane suna cikin maye.
وما هم بسكارى.
Amma ba suna mayen nan na sun sha wani abin da ke sa mayen ba ne.
ولكن عذاب الله شديد.
Sai dai azabar Allah ce matsananciya gare su.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Akwai daga mutane irin su Nadur ɗan Harisu wanda suke jayayya da mutane ba da ilimi ba, sannan kuma suke cewa suke bin dukkanin shaidan wanda yake makan gari.
كتب عليه أنه من توليه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
An rubuta a gare shi shaidan cewa dukkanin wanda ya bi shi zai batar da shi, sannan kuma zai cire da shi zuwa azabar wutar Ubangiji.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Ya ku mutane, in kun kasance cikin kokwanto daga tashin alƙiyama, to ku sani lallai mun halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan kuma ku muka halicce ku, ku zuriyar nan tasa, muka halicce ku daga ruwan maniyi, sannan muka mai da maniyin nan ya zama gudan jini, muka mai da gudan jini ya zama tsoka, sannan muka mai da tsokan nan ta zama mai cikakke halitta da wadda ba mai cikakke halitta ba, don mu bayyana muku abin da yake na ikonmu.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم.
Muna tabbatarwa cikin mahaifa, muna tabbatar da abin da muka ga dama zuwa ajali abin ambato, sannan lokacin fitowa ku kenan. Sannan Allah ya fitar da ku daga cikin iyayen nan naku kuna ƙananan yara don ku kai cikar ƙarfinku.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا.
Akwai daga cikin ku da ake karɓar ransa tun kafin bai kai cikar ƙarfin nasa ba, a cikin ƙuruciyarsa. Akwai daga cikin ku da ake mai da shi kuma a bashi shekarun da yawa har ya kai zuwa shekaru mafiya mafiya wato ƙasƙanta, ya zama girma ya sa ya koma ya zama kamar ƙaramin yaro, don kada ya iya fahimtar abin da yake fahimta bayan da can ya fahimci komai, shekaru kuma su sa ya zama kamar baya gane komai.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Kana ganin ƙasa tana busasshiya, amma fa idan muka saukar da ruwa a cikinta sai ta dinga motsuwa, tana motsi a jikinta, sannan sai ta ƙaru, sai mu dinga fitar da dukkanin abin da yake na tsiri mai kwarjini daga cikinta.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Wannan ya tabbata domin Allah ne tabbataccen sarki, shi ne yake raya matattu kuma shi ne mai iko kan komai.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Kuma wallahi alƙiyama mai zuwa ce, babu shakka cikin zuwanta, kuma wallahi Allah ne mai tashin wanda ke cikin kaburbura.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Akwai daga mutane wanda ke jayayya cikin lamarin Ubangiji ba da ilimi ba, ba da shiriya ba, ba da wani littafi tabbatacce ba da ya zo masa.
ثاني عطفه.
Yana mai karkatar da wuyan nan nasa dan girman kai.
ليضل عن سبيل الله.
Dan ya ɓadda mutane ga barin tabarkin Ubangiji.
له في الدنيا خزي.
Kunyata ta tabbata gare shi a duniya, an kashe shi a ranar Badar.
ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Muna ɗanɗana masa azabar ƙonuwa ranar alƙiyama.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ana yi masa azaba, ana ce masa an yi maka wannan ne don abin da hannunka ya aikata ne daga sabon Allah, kuma wallahi Allah ba mai zalunci ne ga bayi ba.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Akwai daga mutane wanda ke bautawa Allah bisa kokwanto a cikin bautarsa.
فإن أصابه خير اطمأن به.
Idan alkhairi ya same shi sai ya dinga nutsuwa da shi.
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه.
Amma idan fitina ta same shi kamar rashin lafiya ko takura, sai kuma ya juya zuwa kafirci akan fuskarsa.
خسر الدنيا والآخرة.
Wannan ya taɓe a duniya da lahira.
ذلك هو الخسران المبين.
Wannan ce taɓewa bayyananniya.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه.
Yana bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta amfane shi da komai ba, yin bautan nan ba zai cutar da shi da komai ba.
ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan shine bata mai nisa ga baran gaskiya.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه.
Yana bautawa wanda cutarsa ta fi kusa daga amfaninsa.
لبئس المولى.
Tar da mataimakin lamari nasa wannan.
ولبئس العشير.
Tar da wanda wannan dangi dangi a gare shi.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa na farille da na fulfuli. Ina shigar da su aljannata wannan ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su.
إن الله يفعل ما يريد.
Wallahi Allah yana aikata duk abin da ya ga dama na girin wanda ya ga dama da wulaƙanta wanda ya so ya wulakantar da shi.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Duk wanda yake zaton cewa Allah ba zai taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama a duniya ko kuma a lahira, Allah yake cewa to ya samu igiya wanda zai ɗaure wuyansa da ita, sannan ya miƙa igiyar nan a sama akan dogon bishiya zai ɗaure ta, ko ka dogon gida wanda ke mai tsawon gaske zai ɗaure ta. Sannan idan ya ɗaure igiyar nan tana sama kuma ga wuyansa ya ɗaure a ciki, to sannan sai ya yanke wannan igiyar, sai ya faɗo ya mutu dan fushi. Wannan taimako da Allah ya saba yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga ran da ya samar da shi, babu ran da Allah zai daina shi. Wanda ko yake tunanin cewa Allah zai yanke wannan taimakon da yake masa, to Allah ya ce ga abin da zai yi, shine ya samu igiya ya daura a wuyansa, ya rataya ta a guri mai tsawo, sannan ya yanko ya faɗo ya mutu dan fushi. Allah ba zai daina taimakon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji ya gama magana. Eh, Allah ya gama magana. Annabi alaihi salatu wasalam ba shi da buƙatar taimakon kowa, dan Allah ya gama taimakonsa. Abin nan da ya ce zai masa alƙawari ne zai ɗauka, subhanahu wata'ala zai masa wannan taimako. Kuma a sani Allah subhanahu wata'ala tsakaninsa da wannan babban bawa nasa ba wanda ya san tsakanin su sai shi. Kar mutum ya ɗauka cewa wannan aya za ta yi aiki ne kawai a lokacin da yake numfashi a tsakanin al'umma. Saboda shi annabi alaihi salatu wasalam da sanda yake numfashin da yanzu da baya yi duk ɗaya ne a gurin Ubangiji. Kuma girmansa da ƙimarsa ma wato ƙaruwa kusan mu ce ta ma fi yanzu fiye da yadda take a wancan lokacin. Saboda kullum maratibu Allah yake hawar da shi, darajoji na martaba da girma da kusanci zuwa gare shi. Yau idan yana ta miliyan 1, to gobe za ta zama miliyan 2, jibi miliyan 3, gata miliyan 4. Maratibu ne ake hawar da shi kullum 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 sama yake. Saboda haka muke cewa matsayin da yake da shi a wancan lokacin, in ka kiyasta shi da matsayin da yake a cikinsa a yanzu, to ya yi shalalleku. Saboda kullum gaba ake da shi, kullum gaba ake da shi a cikin martaba da kusanci zuwa Allah. A irin wannan ne shi wasu wanda bayan yake cewa mautuhu nuqlatun li'ala fa'ala kullu aliya ba'daha aliyau. Wafatin annabi alaihi salatu wasalam da huka ce daga daraja zuwa daraja sama da ita, zuwa sama, zuwa sama, zuwa sama, kullum sama ake da shi. Saboda haka irin wannan taimako da Allah ya ce zai masa, yana yi masa tun daga sanda ya aiko shi har kuma ya koma zuwa gare shi. To kullum kuma wannan soyayyar karuwa take yi. Don haka duk wanda yake mafarkin cewa akwai wata dama da yake da ita ta yadda zai yi ga cewa ya cutar da shi ko ya rage wani abu na martabarsa Ko ya sassauta wani abu na soyayyarsa a cikin zukatan masoyansa, to ya makara. Zai ta yin aikin, ya ta yi aikin banza zai yi, ba ran da zai nasara. Babu ran da Allah zai cire soyayyar manzon Allah daga cikin zukatan masoyansa. Kullum wannan soyayya sai dai ta gaba. Saboda haka duk abin da mutum zai yi amfani da shi, duk wata irin damar da yake gani har ina da ita, to wannan ba dama bace, domin ta yi karo da tabarwar Ubangiji. Saboda haka ba zai ga yadda yake buƙata ba. Da haka inda akwai rabo, gara a yi maza maza a tuba, a bari, a komo, a shigo hanyar da ya kamata. Amma idan an ce kuma an gane wa kai sai an yi, to a ci gaba, a ci gaba. Allah yana nan, manzon Allah yana nan, shi alƙawari ma ga wanda zai nasara. In ba a yadda ba, to a ta yi, a zuba mu gani. Eh. Allah ka maganta mana.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Haka nan muka saukar da Alkur'ani halin kasancewarsa ayoyi masu bayyanannun ma'anoni. Wallahi Ubangiji ne mai shirye wanda ya ga dama daga bayansa.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da Yahudawa da kuma Sabawa, wani yanki ne daga cikin na Yahudawa, da Nasarawa da Majusawa masu bautar wuta, da waɗanda ma suke shirka da Ubangiji.
إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Wallahi dukkaninsu Allah shi ya yi hukunci tsakaninsu ranar alƙiyama.
إن الله على كل شيء شهيد.
Wallahi Allah mahalarci ne shi da komai.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب.
Ai ka san Allah ne sarkin da duka wanda ke cikin samai da ƙasa yake gaisuwa gare shi, da rana da wata da taurari da bishiyoyi da kuma duwatsu da dabbobi da yawanci daga mutane, su ne muminai.
وكثير من الناس.
Yawanci daga cikin mutane.
وكثير حق عليه العذاب.
Kuma da yawa azaba Allah ta tabbata akan su, ne kafirai ba su ba da gaskiyar ba.
ومن يهن الله فما له من مكرم.
Wanda Allah ya wulaƙanta shi ba ka samun mai girmamawa gare shi.
إن الله يفعل ما
Wallahi Allah yana aikata duk abin da ya ga dama.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Waɗannan masu jayayya ne guda biyu na mumine da kuma kafirai suka yi jayayya a cikin lamarin Ubangijinsu.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Waɗanda suka kafirce ana yanko musu daga tufafin nan na wuta abin da ake narke kawukansa da zafin wutarsa daga wutar jahimu, sannan kuma ake ƙone abin da ke cikin kayan cikinsu na kayan cikinsu da shi da wannan ruwa na wuta, da kuma ake ƙone fatunsu da shi.
ولهم مقامع من حديد.
Kuma suna da gudumai na baƙin ƙarfe da ake dukansu da su daga kawukansu.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
Duk sanda suke nufin fita daga cikin wuta saboda baƙin cikin da suke ɗanɗana a cikinta, da sun rarrafa sun kama wani abu suna so su fita daga ciki, sai a daki kansu da guduma baƙin ƙarfe a sake mayar da su cikin wannan wuta.
وذوقوا عذاب الحريق.
Ana ce musu kuɗanɗan azabar ƙonuwa.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta, yana shigar da su aljannatai wanda za su dawo a cikin ta, ƙoramai suna kwarara a tsakaninsu.
يحلون فيها من أساور من ذهب.
Ana yi musu ado na ƙwandagai na zinariyar aljanna.
ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Da lu'ulu'u, amma shi ma fan aljanna ba irin na duniya ba. Sannan kayansu kuma na alhariri ne wanda za su dinga sakawa a cikinta.
وهدوا إلى الطيب من القول.
Aka shirye su zuwa da daɗan zance, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وهدوا إلى صراط الحميد.
Aka shirye su zuwa tafarkin Allah madaidaici.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس.
Wallahi waɗanda suka kafirce suke tare mutane gabarin addinin Allah, shine masallaci mai alfarma wanda muka sanya shi gurin bauta ga mutane.
سواء العاكف فيه والباد.
Wanda muka daidaita wanda yake zaune a cikinsa da wanda yake bako, duk muka daidaita su a cikin kiyaye alfarmarsu. Inda muka haramta taɓa alfarma wanda yake ɗan ciki, Haka muke haka haramta taɓa alfarman da ya zama baƙo a cikinsa.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Duka wanda ya nufi wannan ɗaki na Ka'aba ko kuma haramin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nufi waɗannan gurare da zalunci, shine sabon Allah, ko da zagin wanda yake hidima a cikinsu, Allah ce sai ya ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Muna ƙara tambihi ‘yan uwa da yanzu Allah ya hore wa al'umma tafiya zuwa wannan ɗaki, a je Ka'aba, a je a yi aikin umra, kuma a samu dama a je a gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kiyaye wannan tabiyin da Allah yake yi. Ya gaya mana cewa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin yuziqhu min azabin alim. Duka wanda ya nufi wannan ɗaki da abin da yake na kangara da zalunci, aka ce ko da zagin mai hidima ne a cikin ɗakin in yayi, Allah sai ya masa azaba mai raɗaɗi. Ma'ana duk wanda ya samu kansa a wannan ɗaki, to Allah baya sanya wani abin da yake na zalunci, Allah baya sanya wani abu na sabon Ubangiji. Duk abin da za a yi, a tabbatar an kiyaye ba a yi abin da zai zama an saba wa Allah ba, gwargwadon iko a tsare wannan. Allah ya ba da dama ana ta zuwa yanzu, kowa ya tafi, kowa ya tafi, kowa ya tafi. To ba zuwan ba, in an je a yi ƙoƙari abin da aka je yin, a je a dawo da riba, a dawo da riba, a kwashi zunubi daga nan a je can a rusana gaban Ubangiji, a dawo Allah ya wanke wannan zunubin. Shine abin da ake so. Amma idan aka ɗauki zunubi daga nan aka kwasa aka je can kuma aka yi, to ga abin da Allah ya ce zai yi. Ba inda mutum zai je ya ɗebo laifi a can kuma ya je ya wanke wannan zunubin a faɗin duniya, babu. Don haka ya kamata a kiyaye wannan harkokin wayan nan, wato a kiyaye abin da za a yi a cikinta. Kada a je wannan gari mai albarka a ɗauki wannan waya a dinga yin abubuwa na sabon Allah da ita, a zara ido a ta kallon abubuwan da Allah bai halatta kallon su, ya haramta kallon su, a yi wancan, a yi wancan, a buga waya, a yi munafunci da wannan, a soki wancan, a yi gulma wancan, a ci mutuncin wancan, a kulla sharri ga wancan. Duk irin wannan abubuwa, duk wanda ya samu kansa a wannan guri, to wallahi ya rufa kansa asiri ya kauce waɗannan abubuwa. Abin da aka je yi, a yi, a yi ƙoƙari a ta neman gafar Ubangiji, a ta neman kusanci zuwa Allah a iya zaman da za a yi, a yi maza maza kuma a dawo. Dan saboda yawaita zama a gurin ma wani lokacin ba alheri ba ne. Saboda wa yake da ikon kiyaye wannan dokar da Allah ya sa? A ta bin Allah, duk abin da yake na sabo a kauce, a ta yin abin da Allah zai muna da shi. Ai ba kowa yake da ikon da ya kiyaye wannan abin a wancan guraren ba. Saboda haka ina daga cikin mu abin da ake so na aikin hajjin, hatta shi kansa aikin hajjin, ana so idan mutum da ya ji ya sauke abin da aka ce masa yi, maza ya dawo garinsu, maza maza ya dawo, saboda ana jiya masa tausayin kansa. Idan zaman yayi yawa, to abin da ake gudun fa zai dinga faruwa. Eh, Allah ka gafarta mana.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Ka ambata lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahimu gurin wannan ɗaki sanda zai gina shi, bayan da can asali mala'iku sun gina shi, ruwan tufani ya zo ya tafi da shi. To kuma shi kuma da ya zo sai muka nuna masa bayan an shafe gurin, to yana so ya gina shi, sai muka nuna masa cewa ga inda za ka sa harsashin wannan gini, inda asalin tushen ginin Ka'aba ɗin yake. Aka sa shi dinga haƙa da diga. To yana haƙa, yana haƙa, yana haƙa, duk inda ya buga ya farar wuta ta tashi, to ya tadda harsashin, asalin harsashin da mala'iku suka saka shi. To daga ne ya ɗauko harsashin wannan ginin aka gina wannan ɗakin da muke ganin sa a yanzu.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Muka ce masa ka tsarkake wannan ɗaki nawa, in ji Allah, daga dukkanin masu ɗawafi, ka tsarkake ɗakin daga gumaka, kuma ka tsarkake shi daga abin da yake na ƙazanta da dauɗa, waɗanda suke masu zama a cikinsa da masu ruku'u ga Allah, masu yin sajada ga Allah a cikinsa.
وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر.
Sannan ka yi shela a cikin wannan ɗaki, wato a aikin a hajji ɗin, idan kai mutane za su dinga zuwan maka, za su je wannan ɗaki, wato suna tafiya 'yan sati akan ƙafafuwansu, wasu kuma za su je akan dukkanin dabba ɗan kwararriya wadda ta rame don an yi doguwar tafiya da ita zuwa ɗakin. To yanzu kuma za a je a motoci, za a je a jiragen ruwa, za a je a jiragen sama, za a je a jiragen ƙasa.
ياتين من كل فج عميق.
Za su je zuwa wannan ɗaki daga dukkanin loko wanda yake mai nisa.
يشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Don su halarci amfani mai yawa za su iya samu na daga cinikayya da kuma amfanin lahira. Ga lada, ga kuma an halatta maka cewa an kaga abin da za ka siya a can ka zo da shi nan garinku ka samu riba, Allah ya halatta maka nan za ka iya yi. In ma daga nan za ka siya abin da za ka siya ka je can ka siyar ka samu wani amfani, Allah bai haramta ba. Amma dai kada a mai da cinikin ya zama shine tushen zuwa, duk Allah bai hana ba.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Sannan su halarci wato abin amfani da cinikayya a gare su a cikin wannan gari. Sannan su ambaci Allah a cikin kwanuka ababen kirgawa, su ne kwanakin Zulhijja ko kuma ranar Arafa ko kuma ranar kwanakin zaman Mina baki ɗaya, akan abin da Allah ya hore musu na daga dabba. Sun je ne akan abin nan raƙuma, to su tawa su je a kansu, su ta ambatan Allah a kansu har zuwa ran da za su yanka su.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
In lokacin yankan yayi, shine kwanakin Mina, dabba da ka je a kanta kuma kana so ka da ita, shikenan sai a yanka ta. Idan a raƙuma ne sai a soke su, sannan su ci daga namanta, an halatta musu su ciyar da wanda yake mai tsananin buƙata zuwa gare shi, da kuma wanda ma wato bai tambaya ba, an akwai buƙatar a bashi, su ma idan suna so su ci. Sannan su kawar da abin da yake na dauɗa daga gare su, su yi wanka, su yi tsafta, su yanke farcen su, su yi aski idan suna buƙata.
ذلك.
Yadda muka baka labarin lamarin nan haka yake, ya sallallahu alaihi wasallam.
ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Duka wanda ya girmama alfarmatan Allah, shine wato bai keta iyakokin Ubangiji ba, to wannan fa alheri ne gare shi nan ga Ubangijinsa.
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
An halatta muku cin naman manyan dabbobi, ku ci bayan kun yanka su, sai da abin da ake karanta muku haramcinsa na daga mushe da waninsa. To wannan ku nisanci abin da yake na dauɗa, hakika yana cikin dauɗar shedan da abin da yake na bautar gumaka. Muku nisanci abin da yake na maganar ƙarya da shirka da Allah.
حنفاء. حنفاء لله غير مشركين به.
Ku kasance masu miƙa wuya ga Ubangiji, kuna imani da shi ba kuna masu yin shirka da shi ba.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wanda dai ya shirka da Ubangiji, to kai ka ce mutum wanda ya faɗo ne daga sama. Da ya faɗo daga saman nan sai tsuntsaye suka fyauce shi, sannan ko kuma iska ta jeho shi da guri wanda yake mai nisa.
ذلك.
Yadda muka baka labarin nan haka wannan tabbacin labari yake.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Haka kuma wanda ya girmama alamomin addinin Allah, shine dabbobin da za a yi layya da su, za a yi hadiya da su, aka kiwata su suka yi bulbul suka yi mai, to wannan yana cikin tsoron Allah da yake cikin zukatan mutane.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى.
Kuna da amfani da za ku samu akan waɗannan dabbobi naku, za ku hau su ku yi ta tafiya a kansu har kuma wato ajali abu ambato shine sanda za ku yanka su.
ثم محلها إلى البيت العتيق.
Sannan gurin da ya kamata a yanka su shine ɗakin Allah wanda yake mai tsohon daraja.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Kowace al'umma da suke gabaninku mun sanya mata gurin da za su yanka abin yankansu don su nemi kusanci da Allah da shi, don su ambaci Allah akan abin da ya arzuta musu, su gode masa ne daga dabbobi da ya halatta musu yankansu.
فإلهكم إله واحد.
Allahnku da ya dace ku bauta masa Allah ne guda ɗaya.
فله أسلموا.
Musulunta ya zuwa gare shi.
وبشر المخبتين.
Ka albashir ga waɗanda suke masu biyayya ga Ubangijinsu, masu kaskantar da kai ga Ubangijinsu.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيمي الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Su wane ne waɗannan mukhbituna da Allah yake cewa ya musu albashir? Masu kaskantar da kai ga Allah, waɗanda ambaton Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tasiri a cikin zukatansu, har sun kai ga matsayin idan aka ambaci Allah, in ka kira sunan Allah sai kaga sun firgita, zukatansu sai sun firgita duk sanda ka kira Ubangiji.
To su ne wanda wato ake sharhin irin wannan abin da yake samu a kansu. Wani mai faɗa yake faɗa a kansu: muhibbullahi fid dunya alilu tadawala suqumuhu fadawahu da'u. Shi masoyin Ubangiji wanda Allah ya sa zuciyar tasa ruwan imani ya narka ta, to za ka same shi kamar mara lafiya yake. Rashin lafiyarsa ya tsawaita, wanda dawa'uhu da'un, warkar tasa cuta ce, wato damuwa ce. Idza zukira al-habibu wa nahnu jam'un tara kullal lahu wasfun arahu. Ma'abuta wannan matsayi su ne waɗanda idan aka fara ambaton Ubangiji suna guri, sai ka ga kowanne sai ya bayyana wata sifa wadda za ta bayyana wani abu na tsiraici tare da shi. Kamar yaya? Wa minna man yasihu bi milfi. In aka fara ambaton Allah a cikin irin waɗannan mutanen, za ga wani sai ya yi ƙara. In aka fara ambaton Ubangiji yana cika bakinsa, yunadi ya ilahi yahu yahu. Wa minna man tamayala bi tizazin. Akwai wanda kuma idan ka fara ambaton Allah din a gurin irin su masu wannan mukamin, zai fara tamayuli, yana kadawa, yana kadawa, yana kadawa, yana kadawa. Wa minna man tasaqa min ulahu. Akwai wanda daga cikin su in ka ambaci Allah, ka fara ambaton Allah, in yana guri mai tudu sai ya faɗo ƙasa. Wa minna man yasihu ka sai sakla. A cikin su akwai wanda in ka fara ambaton Allah zai fara maka kuka, yana kuka irin kukan da mace mai wabi take yi. Tariqu lahu hijaratu law tarahu, wanda ko da duwatsu sun ga yana wannan kukan sai sun tausaya masa. Haka wato makamin waɗanda suke ma'abota ambaton Allah a irin wannan halin, haka ake samun su idan ana ambaton Ubangiji. Ba sa iya mallakan kansu, sai kaga wani abu zai nuna cewa ba sa tare da mallakin kansu. To su ne waɗanda Allah yake cewa musu albashir, alladhina idza dhukira Allah wajalat qulubuhum. Allah ka samu daga cikin su.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Haka nan manya-manyan tagoyoyi mun sanya su a gare ku suna cin alamomin addinin Ubangiji, kuma kuna da alkhairi a ciki a duniya, shine ku hau har zuwa sanda za ku yanka su.
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
Sannan ku ambaci sunan Allah sannan kuke so ku tsire su, kuke so ku yanke su, sai ku kira sunan Allah sanda za ku ɗaure ƙafafuwansu guda uku sai ku bar ɗaya, shine sawaf, a ɗaura ƙafa uku a bar guda ɗaya.
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
To idan aka ce wato kuyaɓunta sun faɗi yim a ƙasa, shine waje zunubuwa, in suka faɗi suke ƙara na yim, to shi kenan. To kuma kun yanka ta faɗi ta wannan ƙarar, to sai ku ci abin da kuke so kuma ku ci, sannan ku biya wanda yake mabuƙaci da mai buƙatu a zuwa gare ta.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce kamar haka ne muka hore ta gare ku don ku gode mana, don ba dan Allah ya hore mutum raƙumi ba, ta ina mutum zai zo sarrafa shi? Ai ya fi mutum ƙarfi.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها.
Kocin naka idan mutum ya gani ai ta kansa yake yi, ballantana kunama, saboda ba a hore su gare mu ba. Amma wannan da aka hore, yaro ƙarami shi ja shi kai shi inda yake buƙata. Haka dawaki duk sun fi mu ƙarfi, amma kuma Allah ya hore su ana sarrafa su yadda ake so. To shi wannan tasrifin da ake yi, Allah yana tuna mana cewa ni'ima ce fa da ya mana wanda ya kamata mu gode masa a ciki. An hore abin da ka fi ƙarfinsa, kuma sai a hore maka shi sai ka fi ƙarfinsa. Jiragen sama sun fi ƙarfinmu, jiragen ruwa sun fi ƙarfinmu, amma mutum ɗaya ne ke sarrafa su. Komai girman jirgi, komai girman jirgin ruwa, mutum ɗaya ne ke sarrafa shi saboda an hore. Amma ba na haka ba sai sarrafa shi. To sai mu gode masa kan wannan horewar da ya mana.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها.
Ba za a kai wa Allah wato naman dabba ko kuma jininta ba, ba abin da Allah zai yi da shi.
ولكن يناله التقوى منكم.
Sai dai abin da ake kai masa, abin da yake tadda shi shine taqwa. Abin da ka yanka, komai kyan dabbar, komai maiƙonta, komai yawan namanta, komai yawan jininta, ba ruwan Allah da wannan. A kai me ikhlasin ka a ciki, dan Allah kai, to abin nan shine abin da Allah yake dubawa. Yawan ikhlasin ka, yawan tagawarka, yawan ladanka.
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هديكم.
Haka nan Allah ya hore ta gare ku don ku dinga girmama shi a bisa shirye wanda ya muku akanta.
وبشر المحسنين.
Kai albishir ga ma'abota kaɗai ta Ubangiji.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Wallahi Allah yana ina kariya Ina wa mumine kariya sharrin wanda suka kafirce da Ubangiji.
إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Wallahi Allah baya san dukkanin mai yawan ha'inci, mai yawan kafircewa, ya butulcewa Allah kan ni'imar da ya masa.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير.
An yi izini ga waɗanda ake yaƙa su ne muminai, an musu izinin su ma su kare kansu. Wannan ne farkon abin da ya sauka aka izinin yin jihadi. Ba a musu izinin su fara ɗaukan makami ba sai da zalunci yayi yawa, cuta ta yawa, ya zama an takura su, an kore su daga Makka, sun fita sun batta don tsira da ransu da addininsu. Aka ce to inda suka tafi ɗin ma a bi su a je a ƙarasa su a can. To a sannan ne Allah ya ce to fa ne muku izinin ku ɗauki makami ku kare kanku. Saboda haka musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, ba addinin wato zubar da jini ba ne, addini na zaman lafiya, na kwanciyar hankali. Saboda haka ma Allah ya kira shi da al-Islam, daga salamu, aminci da kwanciyar hankali. Duk abin da aka ji ya faru na zubar da jini da aka yi a ciki, an yi shi ne a matakin kare kai. Idan da ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai irin abin da aka yi musu ba, ba za a kai ga cewa an yi amfani da makami ba. Da an amsa kiran Annabi alaihi salatu wasalam da irin amfani da yake, wato dabarun da yake bi wajen hikima da salo kyakkyawa wajen kiransa, ko bulala ba za a amfani da ita ba, kuma kowa zai karɓi musulunci. To amma da abu ya kai ga cewa kuma tura ta kai bango, ana nema kuma a ƙare su gaba ɗaya, Allah ya ce to ku ɗauki makami ku kare kanku. Saboda haka sai mu tambaye kanmu, shin wanda ka ɗauki makami ka bi shi, kana tafiya yana binka, kana tafiya yana baya, kana tafiya yana baya, yana baya, yana baya, har sai da ya kai shi bango, ya tabbatar da cewa kashe shi za ka yi, shi ma kuma ya lalubo nasa ya kare kansa, waye wanda ya shishigi a cikin waɗannan guda biyu? To shi ne magana.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Su ne waɗanda aka fidda su daga gidajensu ba da haƙƙi ba, sai dai kawai sun ce Allah ne mahaliccinmu.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات.
Ba don kariyar da Allah yake wa shashin mutane ga shashin su ba, to da fa an rurrushe sawami'u, wuraren bauta na masu bauta na Yahudawa da na Kiristoci, da kuma masallatan musulmi waɗanda ake ambatan Allah da yawa a cikinsu.
ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Da masallatan da ake ambatan Allah ambato mai yawa a cikinsu, duk ba don kariyar da Allah yake yi tsakanin mutane ga sharrin mutane ba, da tan duk an rushe waɗannan guraren bautan.
ولينصرن الله من ينصره.
Kuma wallahi Allah sai ya taimaki wanda ya taimake shi, ma'ana ya taimaki addininsa, dan ba wanda zai taimaki Allah, amma in aka taimaki addinin Allah to kamar an taimaki Ubangiji ne.
إن الله لقوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne, mabuwayi ne cikin lamarinsa.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Su ne waɗanda in mun taimake su a bayan ƙasa akan abokan gabansu, sai su dinga tsaye da sallah da haƙoƙinta, sai su dinga ba da zakka, sai su dinga hani ga abin da yake mummuna, su dinga umarni ga abin da yake kyakkyawa.
ولله عاقبة الأمور.
Ƙarshen al'amura ya tabbata ga Ubangiji.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
In sun ƙaryata ka ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ba kai ne faro ba, ai gabanin kama sun ƙaryata mutanen Annabi Nuhu, sun ƙaryata shi, Adawa sun ƙaryata Annabi Hudu, Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu.
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Da mutanen Annabi Ibrahimu da mutanen Annabi Lutu duka sun ƙaryata annabawansu.
وأصحاب مدين.
Da mutanen Madiyanu, su ne mutanen Annabi Shu'aibu.
وكذب موسى.
An ƙaryata Annabi Musa, Fir'auni kenan, da mutanensa.
فأمليت للكافرين ثم أخذتهم.
Allah ya ce sai ya yi sauraro ga kafirai, sannan kuma ya danƙe su, sanda ya danƙe su kuma su iya kauce masa ba.
فكيف كان نكير؟
A duba a gani ya azaba ta kasance akan azabar da ya musu. Allah ta auku wajen aukuwarta.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Wallahi da yawa daga mutanen alƙarya da muka halakar da su a halin suna zaluntar kawukansu da kafirci, sai ga su suna rushe akan asalansu, da kuma rijiyoyi da muka rusa su, muka bar su, muka halakar da masu zuwa suna ɗiban ruwa a ciki, da kuma manya-manyan benaye da aka ɗauka su, Wato muka halakar da masu zama a cikinsu.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
Wai shin me yasa mutanen Makka ba su dinga tafiya a bayan ƙasa ba ne su duba su gani irin waɗannan guraren da muka rusa masu ƙin bauta Allah a cikinsu, waɗannan rijiyoyi da muka rushe muka kashe waɗanda suke ɗiba ruwa a ciki, ga rijiyoyin nan amma ba mutanen, da gidaje da muka halakar da masu zamansu a zama a cikinsu, amma ga gidajen nan amma ba mutanen. Me yasa mutanen Makka ba sa zuwa ya zama suna da zukatan da za su dinga samun izina daga wannan abin da Allah yake yi, ya zama suna da kunnuwa suna jin waɗannan labarai, su dinga azantuwa da abin da Allah yake na halakar da wanda suke ba da gaskiya kafin su? Me yasa ba sa wannan tunanin?
فإنها لا تعمى الأبصار.
Hakika lamarin idan jinan da suke gani a zahiri ba su suke makancewa su kasa ganin gaskiya ba.
ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Sai dai zukatan da suke cikin kiraza su ne suke makancewa.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Suna ta garajen neman saukar azaba daga gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma Ubangiji ba ya saba alƙawarin sa in lokacin yayi.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wallahi kwana ɗaya a gurin Ubangijinka daga cikin kwanakin lahira shine misalin kamar shekara 1000 na abin da kuke kirgawa.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya wanda suke masu zaluntar kawukansu, Allah ya musu jinkiri idan ba su dama ko sa tuba, ba su tuba ba, sannan kuma Allah ya kama su da zanubansu.
وإلي المصير.
Makomasu ta tabbata zuwa gare ni.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Shi ne ya ku mutane, haƙiƙa ni mai gargaɗi ne mai bayyana wa gargaɗi a gare ku.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, gafara da arziki mai girma na aljanna ya tabbata gare su.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka yi aiki a cikin ƙoƙarin lalata ayoyinmu na Alƙur'ani suna masu ƙaddar gajiyar da Ubangiji, Allah ya ce waɗannan su ne ‘yan wutar jahimu.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
Ba ma aiko gaban ka ba ya annabi sallallahu alaihi wasallama na wani manzo ko wani annabi wanda ba a ce isar da sako ba. Nan Allah yana nuna mana bambanci tsakanin rasuli da nabi. Rasuli shine manzo wanda aka ce masa, aka ba shi umarnin ya je ya kira zuwa Allah. Shi kuma annabi, nabiyu, shine annabi ne amma ba a yi masa umarnin cewa ya kira kowa ba. To Allah ya ce ko rasulun ko nabiyin ba wani wanda wato muke aikowa face sai idan ya zo yana yin karatu sai shaiɗan ya zo ya saka a cikin kunnuwan ya nasa ya nasa. Idan annabi zai yi karatu ko rasuli zai yi karatu, akwai mutane tare da shi, to akwai waɗanda suke wato mutanen nan ba na annabin ba ne, mutanen shaiɗan ne. To irin abin da annabin ne ke karantawa sai kuma shaiɗan ya dinga ɗaukarsa yana juya shi yana saka shi a cikin zukatan waɗanda ba na annabin ba, wanda su kuma na shaiɗan ne. Sai a dinga juya musu wannan abin da Allah yake faɗa a harshen wannan annabin, sai a dinga rikita musu shi. Sai ka ji annabin abin da yake faɗa daban, su kuma waɗannan mutanen abin da suke faɗa daban. To shine abin da Allah yake faɗa a nan. Wannan da yawa tana faruwa, mutum zai yi magana a cikin kunzumin jama'a, sai yake magana a tsakanin mutum 1000. Ka san abin da ka faɗa, mafi yawan mutane kowa ya san me kake faɗa, sai ka ji wani kuma daban can ya ji ya ce gashi ka faɗa wani abin da kai ka san baka faɗa wannan abin ba. Kuma da yawa wanda suka zo gurin ka suka ji wannan abin sun san baka faɗa wannan ba, kawai sai je buga a jarida sai ce ai wane ya ce kaza. To irin wannan abin ne Allah ke gaya mana. To, na'am.
فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Idan wato shedan ya jefa wannan abin da ya jefa a zakatan ya nasa ya nasa din, to Allah sai ya shafe abin da shedan yake jefawa a cikin zakatan ya nasa ya nasa. Allah sai ya tabbatar da abin da shine gaskiyar abin da annabi yake faɗa.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima a cikin bayinsa.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Dan Allah ya sanya abin da shaɗan ɗin nan yake jefawa a cikin zuciyar ya nasa ya nasa nan ya zama jarraba ne a cikin zukatan waɗanda suke akwai munafunci a cikin zukatan nasu, da kuma waɗanda ya zama zukatansu sun bushe ga buran karɓar gaskiya.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Wallahi azzalimai sun tabbata a cikin saɓani mai nisa ga buran gaskiya.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
Kuma dan Allah ya tabbatar da waɗanda Allah ya ba su ilimi na kaɗai ta Allah da Alƙur'ani, su tabbatar da cewa Ƙur'anin nan gaskiya ne kuma tabbatacce ne shi daga Ubangijinka, su ba da gaskiya da shi, zukatansu su dinga samun nutsuwa da Ubangijinsu da zukatansu.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Wallahi Allah ne mai shiryar da waɗanda suka ba da gaskiya zuwa tafarkinsa madaidaici, shine musulunci.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تاتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Kafirai ba sa gushewa wanda munafunci ya kasance a cikin zukatan nan nasu, ba sa gushewa cikin rena Alƙur'ani da kuma ƙaryata shi har sai alƙiyama ta zo musu sanda ba sa tunanin zuwanta, ko kuma azaba wato bakarara ta sauka a kansu.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم.
Tabbataccen mulki ya tabbata ga Allah, ran alƙiyama zai hukunci tsakanin su.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa sun tabbata cikin aljannan ni'imomi.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Waɗanda suka karyata suka kafirce suka karyata da ayoyinmu sun tabbata a cikin azaba mai kunyatarwa.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Waɗanda suka yi hijira cikin taimakon addinin Allah sannan aka kashe su, suka yi jihadi cikin addinin Ubangiji, suka kashe ko kuma aka kashe su, da sannu Allah zai arzuta su arziki kyakkyawa, shine aljanna.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Wallahi Allah ne fiyayyen masu arzutawa.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه.
Da sannu zai shigar da su mashiga wadda za su yadda da ita, ita ce gidan aljanna.
وإن الله لعليم حليم.
Wallahi Allah masanin komai ne, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya dace da ita.
ذلك
Yadda muka baka labarin nan ya sallallahu alaihi wasallama, haka kuma.
ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله.
Haka kuma duk wanda ya uquba wato na daga muminai irin misalin abin da aka yi masa na zalunci ga mushrikai, to wannan da sannu Allah zai taimake shi. Sanda aka sake shigi a kansa, da sannu Allah zai taimake shi akan wanda ya masa wannan shishigi.
إن الله لعفو غفور.
Wallahi Allah mai afuwa ne mai gafara ga muminai.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Wannan ya tabbata domin Allah ne mai shigar da dare cikin rana, ina shigar da rana cikin dare, kuma lalle Allah mai ganin abin da bayansa ke aikatawa ne, masani abin da suke aikatawa ne.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Wannan taimako ya tabbata domin Allah ne tabbataccen sarki, kuma abin da suke bautawa ba Allah ba na gumaka abu ne ɓatacce, kuma lalle Allah shine maɗaukaki mai girma cikin halittarsa.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة.
Ai ka sani Allah ne sarkin da yake saukar da ruwa daga sama, sai ƙasa ta waye gari ta zama tekoriya shar saboda wannan ruwa da ya sauka a cikinta.
إن الله لطيف خبير.
Wallahi Allah mai tausasawa ne cikin komai, masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Mulkin abin da ke samai daga sai duka nasa ne.
وإن الله لهو الغني الحميد.
Wallahi Allah ne mawadaci ga wurin ibadar bayansa, shine abin godewa ga mazowansa.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره.
Ai ka sani Allah ne sarkin da ya hore muku jiragen ruwa, sannan ya hore muku abin da yake doron ƙasa na daga dabbobi da wasunsu, da kuma su jiragen ruwa ɗin suna gudana a cikin koguna da horewarsa da umarninsa.
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Shi ne sarkin da yake kame sama, yake hana ta faɗowa akan wanda suke cikinta in ba da izininsa ba, in ba don karamcin Ubangiji ba, wa yake da wuyan da zai ɗauki sama in ta faɗo a kansa?
إن الله
Ba wanda ba zai ɗauki rufin gidansa in ya faɗo a kansa, balle tana rufin sama.
نعم.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Wallahi Allah mai tsananin rahama ne bai jin kai ga muminai.
وهو الذي أحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Shine Allah da yake raya ku, sannan yake kashe ku lokacin ƙarewar ajalinku, sannan yake sake tashin ku dan tashin alkiyama.
إن الإنسان لكفور.
Wallahi mutum mai yawan kafircewa ne da niman nan ta ubangijinsa.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Kowace al'umma mun sanya mata mashiga da shari'a wadda take aiki da ita.
فلا ينازعنك في الأمر.
Kada su dinga jayayya da kai ya sallallahu alaihi wasallama cikin lamarin wato halattawa da haramtawa.
وادع إلى ربك.
Kai kira zuwa addinin Ubangijinka.
إنك لعلى هدى مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ka tabbata akan shirya madaidaiciya.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
In sun jayayya da kai a cikin lamarin addini ta kuce Allah ne masani da abin da kuke aikatawa.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah zai yi hukunci tsakaninku da tsakanin muminai a cikin abin da kuke sassaɓawa a cikinsa.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟
Ai ka san Allah ne yake sane da abin da ke cikin samai da ƙasai.
إن ذلك في كتاب.
Lalle wannan ya tabbata a cikin Allahul Mahfuzu.
إن ذلك على الله يسير.
Wallahi sanin wannan ya tabbata sassauƙa ne ga Ubangiji.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم.
Suna bautawa ba Allah ba na gumaka abin da ba su da hujja kan bautarsa, sannan ba su da ilimi kan cewa shi abin bauta ne ga Ubangiji. Da yake mummuna a cikin fuskokin kafirai, ba sa son su ana karatun Alƙur'ani.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم.
Sun bai da kima ta musu ayoyin namu na Alƙur'ani da kashe su.
قل فأنبئكم بشر من ذلكم.
Shi ne bana ba ku labari ba da mafi shari daga wannan.
النار وعدها الله الذين كفروا.
Ita ce wuta wadda Allah ya alƙawarta ta ga waɗanda suka kafirce masa.
وبئس المصير.
Tun da makoma wuta.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Ya ku mutane, an sanya misali, ku kyakkyawan sauraro zuwa gare shi.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Wallahi abin da kuke bautawa ba Allah ba na gumaka ba za su iya halittar kuda ba ko da za su haɗu